Wai ke me yake damun ki ne?
Na daɗe ina farautan soyayyanka.
A banza kuwa, tunda dai farautar taki ba za ta taɓa kama ni ba, saboda ni bana son ki, bana ƙaunar ki, ni fuskar ki ma bana son gani.
Wannan cin fuska ne.
A'a, cin ido ne ba cin fuska ba, ni fa na gaya miki bana son ki.
Wani zunubi na aikata maka da ba za ka iya karɓan soyayya ta ba?
Zunubi? Ai ko ma me, ni dai bana son ki, bana ƙaunar ki, bana son ganin ki. Ke kuma wai me yake damun ki ne?
Gaskiya gidanmu zan tafi, ba zan iya ci gaba da zama haka ba.
Kamar ya ba za ki ci gaba da zama a haka ba? To me ya matsalar?
Na rasa lokacinka.
Kai, lokaci, lokaci kawai dan ki rasa lokaci na kadai shine zaki tattara kaya ki ce zaki tafi gida? Lokaci fa kawai kika rasa daga gare ni.
Lokacin miji shine babbar asarar da mata ba sa jurewa.
To kada Allah ya sa su jure din mana. Ni ina ruwana, ni dai ba ina waje ba.
Kullum ina gida. Kai ne abokin da nake jira ka dawo ka ɗibo min kewa.
Na gaji da ɗibe miki kewa ne har ya ishe ni, shi yasa yanzu bana zuwa gida, kin gane ai.
Ya kamata ka sani mu mata daga lokacin da muka baro gidan iyayenmu, mazajenmu su ne fitilarmu, su ne haskenmu.
Ni ba fitila ba ne kuma ni ba haske ba ne, ba zan taba zama ma kowace fitila ba kuma in zama mata haske. Duk wacce take tunanin wai in ta same ni zan zama mata hakan, to a banza, dan ni ba zan taba canjawa ba.
Na rasa sutura a gidanka, na jure.
A to da kar ki jure din mana a.
Na rasa abinci a gidanka, na jure.
A to daman ni ai haka nake dama, ai ni a sati bai wucen kawo taliya guda ɗaya gida ba, ni haka nake.
Na rasa kwanciyar hankali a gidanka, amma ko gezau ban yi ba.
Kai, to wai ke dama kina tunanin zaki samu kwanciyar hankali ne a gidana? Kin zo gidana ne don ki samu kwanciyar hankali? Ai ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba, ba ki da wannan muhimmancin.
Miji ya fi komai muhimmanci a gurin mace.
To wai tsaya, ina zuwa, wai da kike wannan maganganun ma, to yanzu ya kike so a yi kenan?
Ya kamata idan ka dawo gida, duk da na san ka gaji, ka ɗan dinga ban lokacin ka muna fira. Ya fi min komai a duniya.
To idan kuma bana baki lokacin naki fa, bana kula da ke kullum kuma hakan yana faruwa, kike ji?
Idan hakan ya faru sai in ji ni kamar fanko.
Fanko fanko, sai ka ce fankon ashana.
Ba haka nake nufi ba. Aƙalla ko yaya na samu lokacin ka, zan ji a raina ka damu da ni.
Ok, to yanzu dai idan na fahimta kenan in dinga dawowa gida akan lokaci muna fira, ina baki lokacin ki yanda ya kamata.
Shine damuwata.
Ni kuma ba shi ba ne damuwata, kuma ba zan taɓa yin hakan ba, rayuwata ba za ta taɓa canjawa ba, ki banni a yanda nake, kin gane ai. Kai, ya na ga kina wani babbata rai ne, kina wani babbunewa, why dey bone face, ya aka yi ne? Nema fa raina ne ya ɓaci.
Shikenan, idan ranka ya ɓaci sai kuma hankalinka ya ɓata?
To ai idan ran mutum ya ɓaci haka ake yi.
A ina ka taɓa ganin an yi haka?
To ko ba a taɓa yin hakan ba ma ni dai na yi, don haka kawai dai yanzu a yi haƙuri.
Wannan haƙurin naka ba a nan zai yi amfani ba.
Kuma fa haka ne, ba a nan ya kamata ya yi amfani ba, ya kamata haƙuri na ya amfani ne a gurin masoyiyata wacce nake santa ita kuma ba ta so na, a nan ya kamata ya yi amfani.
Kana da zaɓi guda biyu.
In dai akan ki ne sweetie na, ko zaɓi 10 kika ban dole na zaɓi ɗaya a ciki, don haka gaya min.
Ko dai ka haƙura kamar yadda na ƙyale kai ma ka ƙyale.
To in kuma ban ƙyale ɗin ba fa?
Ko kuma ka ci gaba da bibiya ta kana fuskantar wulaƙanci.
Tabɗi jallalle kan rayuwa kenan, wai ni za a ce za a ma wulaƙanci. Ina yi ma wasu wulaƙanci, ni ana mun wulaƙanci. Dama haka rayuwa take? Ai ni ban sani ba.
Baka sani ba. Baka san baka sani ba.
Ban sani ba, ban san ban sani ba, kuma bana so in sani. Amma ke ni fa gaskiya abin da kika mun ban ji daɗi ba.
Kawai ka yi haƙuri, na duba mafitata ne.
To me yasa lokaci ɗaya kika canja haka? Da fa da ni da ke muna soyayya ba, me yasa kika canja lokaci ɗaya haka?
Duniya tana canzawa ne tare da tunanin duk wani mai hankali.
To ke na wani hankali gare ki, ke da ko makaranta ba kya son zuwa, so nawa ana sa ki a makaranta ki tsayawa ki gudu.
Kaga kenan baka buƙatar auren jahila.
Ni dai ba haka nace ba, kake canja mun magana na, kar ki canja mun magana na, ni ba haka nace ba. A'a, ke kuma me yake faruwa ne?
Kana da dukiya amma shinkafa kullum mai tsakuwa kake kama mana cikin gida.
To in ba za ku ci ba ba sai ku zubar ba, kun ci sa'a ma ban kawo ta da dutse ba, tsakuwa ne ko kuka gani a ciki. To wannan wani matsala ne?
Babban matsala ce mana da ka jefa mu a ciki. Waɗanda ba su kai mu rufin asiri ba ma sun fi mu kwanciyar hankali da wadata da jin daɗi.
To wannan kuma damuwansu ne, ni dai ba haka nake ba. A ina zuwa, minti ɗaya, ana kira na a waya. Kan bala'i, private number, ha lalle akwai matsala.
To fa, wace irin matsala kenan?
Eh to sai na ɗaga na ji, dan ni gaskiya tsoron private number nake. Hello, wa ke magana?
Sunana Abubakar Sanusi, jami'in ɗan sanda wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Jami'in ɗan sanda wanda aka fi sani da wa?
Wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Garba me?
Wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Ka ce mai ranka ya daɗe?
Wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Wanda aka fi sani da wa?
Wanda aka fi sani da Garba Tsiya.
Allah ya raba mu da tsiya duniya da lahira, Malam Garba Tsiya. To me yake faruwa?
Lafiya kalau idan ka ba mu haɗin kai.
To in kuma ban ba da haɗin kan ba fa?
Idan kuma ka ki ba mu haɗin kai, Tabbas zai iya kwaɓewa.
A'a, ai ba sai ta kai ga kwabewa ba ranka ya daɗe, dan ni wallahi mugun tsoron 'yan sanda nake yi. Ka yi haƙuri kawai ranka ya daɗe, yanzu abin zai canja.
Me yasa abin zai canja?
Abin zai canja mana dole, saboda na san ƙara na aka kai akan iyali na, to amma na san da yadda zan yi in yi haka haka in ba da labarin ƙarya.
Ka gane hukuma fa ba ruwanta da wani labari. Dole sai an gudanar da bincike yadda ya kamata.
Gaya masa dai.
A'a, a dai banni, ba ma sai an gaya min din ba, zan gyara halina.
Ya kamata ka sani ita fa mace ba a wulaƙanta ta.
Wannan gaskiya ne kuma wallahi mace bai kamata a dinga wulaƙanta ta ba. A yanzu zan gyara halina. Yawwa, ke bari in fara da ke, kika ce me ma?
Kana da dukiya amma shinkafa kullum mai tsakuwa kake kama mana cikin gidan nan.
Ki yi haƙuri, kuskure aka samu. Insha Allahu daga yau sai yau na ɗau alƙawarin zan dinga kawo shinkafa mai kyau cikin gidan nan. Ke kuma yar beauty, yar baka baka, yar ruwa tarwatsa, me ma kika ce?
Na daɗe ina farautan soyayyanka.
To kin yi farauta kuwa a daidai inda ya dace, saboda kin kama zuciya na taraf, dan haka ina son ki kuma zan aure ki. Yawwa, ke kuma yar fara fara, me ma kika ce?
Gaskiya gidanmu zan tafi, ba zan iya ci gaba da zama haka ba.
Ki yi haƙuri dan Allah kada ki tafi, ina son ki, ina ƙaunar ki matata, idan kika tafi ban san ya zan yi ba. To amma menene dalilin da yasa kika ce za ki tafi gida ki bar ni?
Na rasa lokacinka.
To ki yi haƙuri sweetie na, insha Allah zan gyara saboda lokacin miji.
Lokacin miji shine babbar asarar da mata ba sa jurewa.
Wannan gaskiya ne, amma ki yi haƙuri saboda lokaci yana da matuƙar amfani tsakanin miji da mata, saboda a nan ne za su fahimci juna da kyau.
Kullum ina gida. Kai ne abokin da nake jira ka dawo ka ɗibo min kewa.
Ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Daga yau sai yau zan dinga dawowa akan lokaci kuma zan dinga ɗibe miki kewa wallahi.
Ya kamata ka sani mu mata daga lokacin da muka baro gidan iyayenmu, mazajenmu su ne fitilarmu, su ne haskenmu.
Insha Allah na yi alƙawarin zan yi hakan, zan zama fitila kuma zan zama haske, ba ma ga ke kaɗai ba, a duk gurin na macen da ta same ni ma. Yau na ce to sai ma me kika ce?
Na rasa sutura a gidanka. Na jure.
Ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Zan siyo miki gele da yawa, zan siyo miki kayan bacci da kuma irin su abaya da hijab da abubuwa da yawa dai, zan siyo miki kayan sawa masu kyau. Sai mai ma kika ce kuma?
Na rasa abinci a gidanka. Na jure.
Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Zan iya bakin ƙoƙari na dinga kawo abinci yanda ya kamata a gida. Duk da dai muna lokacin Tinubu ne, amma zan iya bakin ƙoƙari na ne ko buhun garin kwaki ne in kawo in jingine. To sai me ma kika ce?
Na rasa kwanciyar hankali a gidanka, amma ko gezau ban yi ba.
Ai har abada kuwa ba za ki gezau din ba kuwa, saboda na canja halina, na canja halina, saboda in baki kulawa yana da matuƙar muhimmanci.
Miji ya fi komai muhimmanci a gurin mace.
Haka ne, zan dinga baki muhimmancin ki a kullum. Yawwa, ɗazu kin yi wata magana, a me ma kika ce?
Ya kamata idan ka dawo gida, duk da na san ka gaji, kaɗan dinga ban lokacin ka muna fira. Ya fi min komai a duniya.
Kar ki damu, zan dinga baki lokaci na yanda ya kamata, ko da na gaji sai na yi ƙoƙari na baki lokaci na. In ni hakan shikenan ko?
Shine damuwata.
Shalele na, to kenan in na fahimta da ni ne damuwanki, ni ne nake baki ciwon kai kenan ko?
Ba haka nake nufi ba. Aƙalla ko yaya na samu lokacinka, zan ji a raina ka damu da ni.
To yanzu ko zan dinga damuwa da ke shalele na, gimbiya ta, sarauniya ta, zan dinga yi miki kalaman soyayya masu daɗi kamar a Indiya. A'a, to me kuma wani kabbara kamar muna Islamiya? Kafa ku bata min rema. Kai, ni bari ma ku ji kai, duk abin da nake faɗa ma na ma fasa ma, halina na nan, halina na nan, ba zan canja ba, kamar yadda nake da bakin halina ba abin da zai canja.
You can explain tire.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin.
Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.